Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 16. Ba su suka isa kanan ba sai dare, da tana zaune saman abin sallah tana karatun Alkur'ani ya shigo. Da kallon mamaki ta bi shi har ya dire a gabanta, yana ji kamar ana sassara masa kasusuwan jikinsa. Da kire buɗe baki ya amsa sanda zuwan da take masa. Shiru ne ya biyo baya, sai kuma ya tuna yana buƙatar su yi magana. Dada, kin san Abida ta shayar da Amal kuwa? Kai tsaye ta ce, na sani, amma ina ga ta daina tun lokacin da ka hana ta. Dafe kan sai da dukkan hannayensa. Ya aka yi duk ban san da hakan ba? Kin san musulunci ya hana aure tsakanin wanda aka shayar da su nono ɗaya? Duk da malamai sun yi saɓani, wasu sun ce idan har ta shayar da nonon sau uku, to ta haramta ga duk wasu da suke maharaman wanda ta shayar da ita ɗin. Wasu suka ce ko sau ɗaya ne idan an bata ta sha ta ƙoshi, to an haramta aure tsakanin 'ya'yan matar da ta shayar da ita, ko ƙanin da suke ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko yanda da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko mahaifinta. Duk dai wasu maharaman da babu aure tsakaninsu da 'ya'yan matar da ta shayar da ita, to sun haramta ga wannan wanda aka shayar ɗin. Wasu malaman suna ganin sai idan ta shayar da ita na tsawon lokaci ne hakan zai kasance. To amma dai koya ne, na san tabbas ta shayar da ita na tsawon wata guda ko mafi. Kin ga kenan ta haramta ga Faruk. Allahu akbar, ilimi faɗi ne da shi. Ban taɓa sani ko ji ba wallahi, shi yasa ban kawo komai a kaina ba. Bayan haka ko da a ce na sani bana ma tunawa da ta shayar da ita din. A jiya zuciya ya sauke na jingina kansa saman kujerar, komai ya canza masa daga yanda ya so ya kuma tsara. Da baya da baya ta koma ta faɗa sama ganta tana sakin kuka. Idan har abin da ta ji Daɗi ya faɗa gaskiya ne, kenan ita da ya faru shi kenan? Kai ina, ba zai yiwu ba. Yanda ta ƙwallafa ran nan da shi a ce kuma shi kenan, sai ta ƙara sautin kukanta sosai. Ta ita ta wayar da kallo kafin ta shiga share hawayen fuskarta da sauri da sauri. Ɗagawa ta shige toilet bayan ta saka wa ƙofar ɗakin ki. Tsawon lokaci ta ɗauka suna magana kafin ta ajiye wayar ta fito. Da mota kwanta tana tunanin mafita. Babu wanda ya mata magana daga Dada har Daɗi. Ta so ta yi ma Dada magana ta ji me za ta ce, amma ba ta so ta tabbatar mata da gaskiyar hakan. Duk abin duniya ya biya dame ta, gashi ana maganar komawa ta makaranta saboda lokaci na ƙara tafiya. Kamar marainiya haka ta zama, duk farin cikin da take da idan ta tuno auren da take kanta yanzu ya kau. Tunanin ta yadda za a samu mafita a ce akwai aure tsakanin su kawai take. Idan haka ne Momi ta cuce ta wallahi. Ranar da suka yi waya da mama ta faɗa mata abin da ya faru, kwantar mata da hankali ta yi, ta ɗan ji damu damu kuwa har ta ɗan saki ranta. Ta ranar da ta faɗa mishi abin da ya faru bai sake kiranta ba, ya dai tabbatar mata yana nan zai san yadda za a yi. Sati guda ya dire a ƙasar ya wuce kai tsaye Abuja. Sati guda ya dire a ƙasar ya wuce kai tsaye Abuja. Dadi na zaune wajen da ya saba shan iska ya shigo gidan. Sauka yaushe? Dadi ya ce na faɗa da fara'arsa. Zama ya kan katin kafet ɗin yana mika masa hannu. Mun same ku lafiya? Lafiya lau mutanen Turai. Azima kuwa ta san da zuwanka? Ina ba ta sani ba, ai zuwan nawa kenan. Lalle san da zuwa, ka shiga ciki to ni ma yanzu zan shigo ai. Oke, ya ce kai tsaye shiga ciki. Tana ganin sa ta rufe baki da hannunta. Ya aka yi haka? Ta ce tana zaro ido. Zuwan dole ne, akwai abin da zan duba ne, ba jimawa zan koma. A jiya zuciya ta soke, na ta aiko lokacin da muke jira ne ya zo. Saura kiris, ya ce na nuna mata hannunsa, dariya ta saka. Shigowar Daɗi ya sa su yin shiru, zama ya suka sake sabuwar gaisuwa kafin ya gabatar masa da abubuwan ci da sha. Kaɗan ya ce yi min sallama ya tafi. Yana fita ya tsirawa gidajen guda biyu ido kafin ya fashe da dariya. Motar sai shiga wadda ta kasance a rufe rub da bakin gilas. Da ƙarfi ya sa hannu ya zare masu ɗin fuskarsa. A razanar sake alƙalami na ina sake duban sa da kyau. Adam, na furta bakina na rawa. Murmushin gefen baki saki kafin ya mai da fuskar ta zama ta wani mutum daban. Ya ja mota ya bar ƙofar gidan da mugun gudu. Kai tsaye garin na Kano ya wuce, yana isa ya mata text kafin ya karasa wajen da za su haɗu. Tana zaune tana jira saƙon ya riske ta. Dama a shirye take, saboda haka mayafi kawai ta sa ta fita. Kafin ta zo ya cire mask ɗin fuskarsa ya fito da ainihin kamarsa. Tana zuwa ta yi saurin faɗawa jikinsa ta saka mishi kuka. Shafa bayan ta ya shiga yi a hankali har ta tsagaita da kukan nata. Ta ce ya ciro ya miƙa mata. Menene matsalar ki? Ya tambaya yana ɗago ta. Ya Faruk, ta ce cikin muryar kuka. Murmushi mata na jingina ta jikin kujerar motar. Kar ki dami ki kuma karatun ki, zan san yadda zan yi. Yaushe? Daɗi fa ya gama sanin komai kuma ya faɗa wa Dada. Akwai lokaci, ya ce na tada motar. Shiru dai tana tuna abubuwan da ya jima yana faɗa mata, haushin kowa take ji. Babu wanda za ta yi wa uzuri a cikinsu. Duk da sun yi mata sosai a rayuwa, amma ba kamar mahaifin da ya kawo ta duniya ba. Idan bata tsaya masa ba bayan kowa ya juya masa baya, wa zai taimaka masa? Ita kenan da ya mallaka a duniya, dole ta ne ta share masa hawayensa. Tsawon makonni 2 ya ɗauka a garin kafin ya tattara ya koma inda ya fito. Ita ma Amal sai ta koma can Abuja don karatunta. Ta ci gaba da rayuwarta kamar babu komai. Duk da lokaci zuwa lokaci sukan yi waya, amma babu wanda ya san da hakan sai mama kawai. Shi yasa ma bata da matsalar komai dan kanta tsaye take abubuwanta. Inda sau tari ma a wayan maman zai kira, bayan sun gama magana sai ta bata. Alaka ce mai ƙarfi tsakaninsu, sai dai ta gaza gane wace irin alaka ce hakan da har ta san sirrinsa. Dukkan ƙoƙarin Daɗi na son ganin ya samu wani bayani wajen Momi sun ta ki bashi fuska. Rashin sani yadda zai bullo mata ne da yadda yake mata gadara yasa ta kafe ita ma. Zuciyarta ta riga da ta ƙi kashe, shi yasa bata wani jin shakku ko wani abu game da hakan.
Tun yana tunanin jan aji ne irin na mata har ya gane da gaske take ba za ta saurare shi ba. Duk baya jin daɗin komai. Tun bayan rabuwarsu da auren da ya bayan lokaci kaɗan, bai taɓa jin wani abu game da ita ba sai yanzu da girma ya zo. Duk da mama na ƙoƙari sosai wajen kula da shi, amma ya kasa yakice ta daga ransa. Me yasa ya kasa mata uzuri a wancan lokacin? Ya kasa gane dalilinsa na yin hakan. Gashi yanzu ya faɗa kogin nadama da dana sani mara amfani. Aiki yake sosai babu kama hannun yaro, sosai yake jin daɗin aiki da Mr. Johnson, shi yasa ba shi da wata matsala da ƙasar. Zuwa lokacin da ya fara karatunsa ya riga ya tara kuɗaɗe masu yawan gaske. Duk da haka duk yana zuwa ya zauna a wajen, hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake wa Mr. Johnson ba, dan shi a rayuwa yana son mutum mai ƙwazon aiki. Da gangan Faruk ya zama da kansa agogo, baya ba da lokacinsa a komai sai neman halal. Dan yayi wa kansa alƙawarin ko zai koma gida ba zai taɓa bari ya rabu da kowa ba, balle har a yi masa wata alfarma. Batun mutumin nan kuwa ta ranar bai sake haɗuwa da shi ba, sai ya tattara shi ya watsar, ya rungumi sana'arsa da karatunsa. A gurguje ya sauko ƙasan shagon tun bayan da ya samu saƙon supervisor ɗinsa. Dole ya tattare aikin da yake waje ɗaya ya nufi makarantar. A daidai gate ɗin shiga ya hange shi, da motar sai ya fara gane shi. Sai dai yau ba shi kaɗai ba ne, har da mace da yara. Da sauri ya tsallaka ɓangaren sai yana tsaye da su, kamar ba zai tsaya ba sai kuma ya ga ya tsaya daga gefe. Ƙarasawa ya cikin sassarfa yana ƙoƙarin ganin fuskarsa. "Assalamu alaikum," ya sallama kai tsaye. A tare suka amsa dukkansu kafin namijin ya juyo da dukkan fuskarsa yana duban shi duba na tsanaki. A wani irin yanayi suka haɗa baki a tare kamar wanda magana ta zo musu a lokaci ɗaya. Cikin yanayin da ke kama da an fusgo da suka ce, "Faruk!" Ware idanunsa ya duk da ƙarancin shekarunsa ba zai taɓa mantawa da su ba. Mutane biyu masu kusanci da shi, ɗaya ƙani ga mahaifinsa, ɗaya kuma ƙanwace ga mahaifiyarsa. Me suke a nan? Me yasa babu wanda yake tunawa da su? Babu wanda yake maganar su bayan har da ɗan da suka haifa suka tafi suka bari, Jafar. Me yasa suka manta da kowa suka zo nan suka kafa sabuwar rayuwa? Ba shi da amsa ko ɗaya daga cikin wannan tambayoyin. Shafi ya manta da abin da ya kawo shi makarantar. Da sauri ya faɗa motar yana kallon yaran guda uku da ke zaune a bayan motar, su ma suna kallon sa. Sautin kukan Anta Safiya ne ya sake dagula masa lissafi. Kuka take sosai, sai dai babu wanda ya ce uffan har suka isa gida. Ɗaga kai yana ƙarewa gidan kallo. Tsawon wannan shekarar suna rayuwar su kaɗai ba tare da dangi ba. Me yasa? Rayuwa ta cigaba da garawa cikin hukuncin Ubangiji. Idan ba ku manta ƙudurina ba, ba zai wuce na cika burina ba. Karatuna na sa a gaba, babu wani abu ɗaya da ya sauya ni daga yadda rayuwar tawa take. Yadda komai yake wanzuwa cikin hukuncin Allah, zaka tabbatar da babu mai tsarawa bawa kaddararsa face Allah subhanahu wataala. Hakan ce ta kasance da ni, a yau na rubuta jarabawa ƙarshe ta makarantar horar da lauyoyi da ke garin Bagauda. Idan na tuna matsayin karatun da na yi a ɗaya daga cikin manyan jami'o'in Najeriya, BUK, nakan ji wani nishaɗi mara misaltuwa. Ban taɓa hasashen hakan ba, sai gashi Allah ya hukunta min cikin manyan ƙaddarorin rayuwata. Anas ya zama wani babban jigo a karatu da rayuwata, sannan Kamal da ya zama mafi kusanci da ni da yarinyata. Tun ina tunani ko hasashen zan haɗu da wani daga cikin ahalin su Faruk har na daina, sai dai har lokacin yana maƙale a ƙahon zuciyata. Duk sanda na kalli Iman nakan tuna da shi da komai nashi. Sanda sakamakon jarabawa ya fito sai da na yi kuka, kukan farin ciki saboda yadda result ɗina ya yi kyau ainin. Wai ni ce riƙe da shaidar zama cikakkiyar lauya. Anas ya so ya fi ni farin ciki saboda a daidai lokacin da Hajiya ta amince masa da aure na. Duk abin ya zo min a wani irin yanayi, amma na yi ƙoƙarin ɓoyewa, na biye masa wajen nuna farin ciki na. Ya ƙure ƙure walima ya shirya min, daga ni sai shi sai Iman. Babu Altin da Ramla sai ƙawayen ta biyu. Ban gayyaci kowa ba 'yan makarantar mu. Duk da ma babu wata shakuwa tsakanin mu sai abin da ya shafi karatu. Kamal tun da ya koma ban sake saka shi a ido ba, sai dai muna waya sosai da shi. Komai ya sake canzawa bayan gama karatuna, kai tsaye Anas yake zuwa a matsayin zance. Mutum ne shi da yake bin komai a tsare, don haka bai taɓa ƙetare iyakarsa ba, kuma yana yin sa ne a addinance babu jahilci. Hakan na ƙara burge ni da shi, yadda yake tafiyar da rayuwarsa cikin tsari abin so ne. Hannuna na sakale da Iman muke saka yi supermarket din. Alƙawari ne mata idan har ta iya wasu surori zan kai ta ta zaɓi abin da take so. Da kanta ta faɗa wa Anas, aiko sai ga kuɗi ya aiko mana da shi. Doguwar riga ce buɗaɗɗiya a jikina, na yi ni kaina da madaidaicin mayafi. Takalmin kafa ta irin flat shoe ne. Babu yadda za a yi daga kallo ɗaya ka gane wace ce ni ko daga ina na fito. Jikina ya murje sosai, na zama cikakken mace ta kowane fanni. Bamu da matsalar komai saboda Anas ya tsaya mana. Mun ɓata lokaci sosai kafin mu gama saboda yadda Iman ta tsaya ruwan ido. Sai da na gaji na ce tafiya zan yi sannan ta haƙura. Napep muka tara muka nufi gida lokacin duhu ya fara sauka. Muna cikin tafiya waya ta ta ƙara, ciro ta ne ganin Kamal ne ya sa ni daga. Magana muke wadda ta ɗauke hankali na har muka kusa wuce inda za mu sauka. Da sauri na tsaye da mai Napep ɗin muka sauko na mika masa kuɗin, har lokacin wayan na maƙale a kunne na. Kasancewa har an yi magariba ta sa layin babu kowa. Da hannu ɗaya na riƙe wayar da kayan, ɗayan hannu na riƙe man da ke min mitan na bata wayar sa gaisa. Tafiya muke a kafa ina cigaba da amsa wayata ban bi ta kanta ba. Kamar walƙiya haka na ji an fusgo hannuna da ke haɗe da nata. Kafin na wani yunƙuri an watsa min wani abu mai matuƙar yaji da raɗaɗi a idanuwana. Ban san lokacin da na saki ƙara mai tsananin ƙarfi ba, cikin tsananin azaba na durƙushe a wajen. Ina jin sahun diga digin su, ina jin ihun Iman mai haɗe da kiran sunana. A bukitin tashi ina lalubanta. Tsananin duhun da ya mamaye idona ya sa na kasa aiwatar da komai. Ƙarar tashin motar su kawai na ji, na sake yunƙurawa da dukkan ƙarfi na. Sai dai ban yi koda taku ɗaya ba na ji an shaƙa min wani abu da ya sa na daina gane komai. Kukan da nake dawo da hankalin mutane wajen. Da sauri wani maƙocinmu da ya shaida ne ya ƙarasa gida ya kira Baba Altine. A kiɗime ta fito babu komai yafi, tana ganin na ta hau salati tana kuka.
Zuwa lokacin raɗin da nake ji ba kaɗan ba ne a idanuwana. Kama ni aka yi da taimakon wani alhaji ya ba da aron motarsa aka ɗauke ni zuwa asibiti. Kamar a ruɗe ya fito daga ɗakinsa, faɗin iyayensa ne ba riga a hannu yana ƙoƙarin sakawa. Ammi na zaune ta tallafe fuskarta da hannu ya shigo a kiɗime. "Ammi, ina Daddy?" Ya ce a ruɗe yana kallanta. "Menene?" Ta ce tana tashi da tunanin wani abu ya faru. "Kano zan tafi, akwai matsala." Ya hanya fita daga falon. Da sauri ta shi tana kallon yanayinsa. "Kana da hankali kuwa a daren nan? Wai menene ma ya faru?" "Ban sani ba wallahi. Kawai muna magana da Aminatu na ji ihu, sai kuma na daina jin komai. Ina ta kira kuma wayar ba ta shiga." "Yarinyar da ka bani labari, har yanzu kuna tare kenan?" "Ami, please, ina buƙatar taimako wallahi. Bari kawai na je wajen old woman, na san ita za ta fuskance ni. Tsaya," ta ce tana ɗaukar wayarta. Alhaji Marwan ta kira, bai ɗauka ba ta katse. Ta sake kira, sai ya biyo ta da wani text message, suna wani meeting ne, zai kira. Ajiye wayar tana kallon ɗan nata. "Ka yi haƙuri mahaifinka ya dawo, kamar yanzu dare yayi. Amma dan Allah, I can't risk losing you. Ka san dai da tafiyar dare take, ka bari ka je by flight idan Allah ya kai mu. Yanzu ka duba available flight da time." Kamar zai yi kuka, amma dole ya haƙura ya koma ɗakinsa. Tsawon daren kiran wayar ta kawai yake amma ba ta amsawa. Haka da ya haƙura yana ta Allah Allah gari ya waye ya je ya gani. Ya rasa dalilin da ya sa ya damu da ita sosai da al'amuranta. Idan na ce muku na rantsa tsawon daren, to na yi ƙarya. Kafin safiya idanuwa na sun haye sun yi sintim, bana ko iya buɗe su ga baka azaba. Duk da wannan tunanin na wajen yata, waye wannan da zai sace ta? Wai mene mutane ne har haka da ba za su bani da rayuwata ba? Iya sani na bani da wani abokin gaba ko faɗa, amma me yasa hakan take kasancewa da ni? Shigo Anas ɗakin tare da 'yan sanda ya sa ni shiru da kukan da nake na zuci. Dan likita ya hana ni kuka saboda idan nawa zai ƙara rikicewa. Dan mafi suka yi min suka fita, kamshin turaren su zai sake kusanto ne yasa na gane ya matso sosai. "Sannu," ya ce na ɗora hannun shi a saman goshina. Ban ce komai ba, zuciyata ta riga ta karye, ina ji kamar numfashina zai yanke na bar rayuwar baki ɗaya. Shiru ne ya biyo baya, ina jin motsin sai na taɓa a jikin gadon kafin ya ce, "Ina zuwa." Yana fita babu Altina ta shigo, kamar na biye da ita. Kamar wanda wani dangi ko wani ɗan uwanta ne zo haka na ji. Duk sai na ji komai na sake bujiro min. Mantawa ne daga shaidar likita, na shiga da kuka sosai suna bani baki. Shigowar likitan ta katse min kukan da nake. Tare suke da Anas, ganin kamar a ɗakin ya sa ya sha jinin jikinsa kafin ya fasa yana sauraron bayanin likita. Aiki za a shiga da ni na gaggawa, saboda haka aka wuce da ni ɗakin gwaje-gwaje. Babu wanda ya matsa nan da can a cikin su har zuwa lokacin da sakamakon ya fito. Daga nan aka wuce da ni zuwa ɗakin tiyata domin gudanar da aikin. Ɗaki ta shiga da sauri ta haɗa kayanta, har lokacin kuka take, yaron na tsaye bakin ƙofa, kowa ya shiru, jiki a matuƙar sanye suke duban mahaifiyar tasu. Idan da sabo sun saba, duk lokacin da abin ya motsa sai an yi da gaske take haƙura. Sai dai yau zuwan wannan bakon ya so saka su a tunani. Iya sanin su babu wanda yake zuwa musu da sunan dan uwa ko wani dangi. Haka nan suke rayuwarsu daga su sai iyayen nasu biyu. Shigo abin nasu ɗakin hannunsu riƙe da na Faruk ya sa suka matsa gefe suna jiran su ji me zai faru. Anti Safiya na ganin sun shigo ta saurin rufe akwatin kayan ta hau da sauri tana nufo su. Kama hannun Faruk ta cikin kuka ta ce, "Wuce mu tafi, ba zan sake zaman ko da awa 2 ba ne a garin nan, na gaji." Game riƙe hannun nata idanunsa na kaɗawa. Duk da har lokacin ya kasa tunanin abubuwa da yadda suke, sai dai tsatsan tashin hankalin da yake gani a idanun Uncle Aliyu kaɗai ya isa ya gane akwai gagarumin matsala. Me yasa tsawon wannan lokacin babu wanda ya neme su? A gefen gado ya zaunar da ita, ya riƙe mata hannu yana turkusawa a gabanta. Ganin ta ki daina kuka ya sa hannu ya shiga share mata hawaye kafin ya ce, "Dan Allah ki daina kuka, idan kina kuka mu fa dukkan mu zaki saka mu kuka." "Ina Jafar?" Ta ce tana share hawayen nata. "Jafar yana nan cikin ƙoshin lafiya." Girgiza kan da ta yi. An mun adalci kenan, a raba da ɗana tsawon wannan shekarun ba tare da ya ganna ba, Faruk. Uncle Aliyu ne matso jikin ganin yana riƙe mata hannu. "Safiya, na san kina ɗauka ta a cikin mutane marasa adalci da son kansu ko? Kina tunanin na rabo ki da kowa naki na kawo ki nan. Ki sani ba da zaɓin da ya wuce hakan, ba a san raina hakan ta faru ba. Kullum magana ɗaya kake, baka da zaɓi, baka taɓa zaunar da ni ka sanar da ni abin da ya kamata na sani ba. Ta yaya kake tunanin zan yarda da kai? Ba da ikon sanar da ke ne, sai dai a yanzu komai ya wuce. Ni kaina ina buƙatar ganin dangina da na kasa kare su na tsaya musu a sanda suke buƙata ta, musamman Anta Abida." Cikin zumuɗi ta ce, "Kana nufin za mu koma gida?" Daga mata kai. Tsawon lokacin da ina jiran wannan ranar ne, duk da ya mai ikirarin ba zan taɓa ganin ranar ba. Sai dai ban fitar da rai ba, ina ta addu'a Allah ya kawo min ƙarshen halin da nake ciki. Safiya, ba haka kawai na zauna a nan ba, akwai babban dalilin da ya riƙe ni a wannan lokacin. Jiya yana duban Faruk, "Ya kai ka zo nan? Ga dukkan alamun ba yanzu ka zo ba. Yanayin ka ya nuna ka jima a ƙasar nan, menene ya faru?" A jiya zuciya Faruk ya sauke, yana jin an taɓa masa tsohon mikin zuciyarsa. Sai dai dole zai sanar masa da komai saboda ga dukkan alamu Uncle Aliyu ya san wani abu da su ba su sani ba. Sai dai kafin nan yana buƙatar amsar tambayar da ke na kusa zuciyarsa. Ina da dalili babba na barin kowa na dawo nan da zama. Sai dai na kasa auna fahimta ta a sanda na ganka. Tun zuwa na farko ƙasar nan na fara haɗuwa da kai, Allah bai sa za mu yi magana ba. Me yasa tun bayan tafiya ku babu wanda ya kuma neman ku, ya san inda kuke koyi maganar ku? Murmushi Uncle Aliyu yayi ba tare da ya amsa bai jeho masa wata tambayar. Tun taso ka taɓa jin an ce muku yau ga kawun ku Adam ya zo? Ina tunanin Uncle Adam ya rasu tun muna yara aiko? Eh, ya rasu a idan duniya, sai dai bai rasu a idanun Aliyu ba. Yana nan da rai yana yawo a doron ƙasa.
Zaro ido suka yi a tare da Anta Safiya, ta tashi tsaye tana kallon mijin nata cikin rawar murya ta ce, "Ya Allah, ya aka yi hakan ta kasance?" Babu amsa wannan tambayar take sai a gaban mutanen da haƙƙin sanin hakan ya wajaba a kansu. Dole sai mun tabbatar da hakan ta hanya gamsasshiya da ba ta fatan baki ba. Ƙaryata labarin mutuwa da ya ɗauki tsawon lokaci da wucewa ba abu ba ne mai sauƙi, musamman a wajen mutane irin su Adam wanda babu ɗigon imani a ransu. Tabbas akwai ruɗani a cikin wannan maganar, Uncle Aliyu. Sai dai hakan ya sa na fara wani tunani da hasashen wasu abubuwa, ciki har da abin da ya faru da ni. Ina so zan sanar maka da komai da ya faru bayan tafiyar ku. Ina nufin abin da ni din zan iya ɗorawa akai, ba wanda ban sani ba. Daga nan zan baka labarin abin da ya sa na dawo nan din. Ina fatan hakan ya bani haske a abin da na jima ina tunani da hasashen wanda yake da hannu a ciki. Hakan ne zai taimaka mana ƙwarai wajen sanin ta ina za mu tabbatar da duniya abin da ya jima yana ɓoye. Ina fatan haɗuwar mu ta zama warwaran manyan ɗaururrukan da suka daɗe a ɗaure. Ina fatan ya zama silar wanzuwar farin ciki a zukatan mutanen da suka daɗe da mantawa da yadda farin ciki yake. Madaidaicin study room ɗinsa suka nufa, daga shi sai Faruk da Anta Safiya, yaran na falo, kowannen su ya samu abin tattaunawa da zuciyarsa. Cikin gamsasshen bayani Faruk ya warware musu komai na abubuwan da zai iya sanar da su, har zuwa lokacin da ya yi ban kwana da kowa. Babu ɗigon mamaki ko tashin hankali a tattare da Uncle Aliyu bayan ya gama sanar musu da komai. A yadda ya nuna maka kamar dama yana da masaniya ga dukkan abin da ya faru din. Da kyar suka bar shi ya koma gida da niyyar zai ɗauko abubuwan buƙatarsa ya dawo nan ɗin. Sai ya sanar tana da maganar supervisor ɗinsa da yake kiransa. A gaggauce tura masa mail da ban haƙuri da bayanin uzurin da ya riƙe shi. Babu komai ya ce masa, ya kuma sake bashi lokaci akan ya zo ya gan shi gobe idan Allah ya kai mu. Kwanansa 2 ya gama tattare komai ya dawo gidan nasu. Anti Safiya da duk ta tashi hankalinta ta ɗauka ba zai dawo ba, sai da ta gan shi sannan hankalinta ya kwanta. Karatunsa da ya zo gangara ya ba da himma wajen hattama shi, shi kanshi a yanzu hankalinsa ya soma komawa gida. Yana ji a ransa wannan lokacin zai haɗu da Aminatu. Duk da babu wani labari da ya samu tun bayan zuwansa game da komawar ta Shagari, amma kowane lokaci cikin bibiya yake, yana fatan Allah ya sa ta koma. Shirye-shiryen komawar su ya kan kama, gefe guda yana ci gaba da zuwa shagon don ba ƙaramin sabo da mutanen wajen ba. Tunda suka je zai tafi suka shiga tashin hankali. Barin ma Mr. John da ya saka masa kusan dukkan ragama wajen shi. Sai dai duba abin da yake ganin zai iya, amma kuma a wajen Faruk ke kula da shi cikin ƙwarewa da kaffa kaffa. Tsawon kwanaki 4 kenan tun bayan da aka yi min aiki, sai dai ba a cire ba sai zuwa ƙarshen sati idan mai duka ya kai mu. Kowace uwa za ta fuskanci yanayin tashin hankalin da nake ciki. Batan ɗa ba abu ba ne mai sauƙi. Na rasa inda zan sa kaina, babu wani labari game da batan Iman. Duk da kwantar min da hankali da suke, hakan bai sa hankalin na kwanciya ba. Ji nake kamar na gudu daga asibiti na tafi neman ta da kaina. Sai dai na san daga Anas haka Kamal suna iya ƙoƙarin su wajen ganin an samu koda hint ne akan haka. Kullum cikin jiran kiransu muke, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shiruwa. Babu wani bayani gamsasshe. Addu'a muka da kufa yi babu dare babu rana. Ba ta kaina nake ba, burina kawai na ga 'yata. Ita kaɗai ce dangina da nake da shi na kusa. Duk wani wanda zai raɓe mu da sunan ƙauna ba kamar ni da ita ba. Ranar da za a cire mu abin da aka saka akan idan da shi, duk jikina yayi sanyi da tunanin abin da zan tarar. Dishi dishi na soma ganin komai, na yi sauran rantsa idona ina jin kamar sun sake kankancewa akan yadda suke a da. A hankali na sake buɗe su ina duban mutanen da ke ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Har lokacin bana ganin star, sai dai ina iya bambance komai da kowa. Glass likitan ya saka min, hakan ya taimaka min wajen ƙara ƙarfin ganin nawa. Sai dai babu kaso 50 cikin 100 na gani na a da. Kuka nake yi amma babu hawayen ma balle na saka ran za su zubo. Da zuciyata na shiga kukawa cikin yanayi mara misaltuwa. An cuce ni, an lalata min rayuwa. Yanzu kuma an kashe babban jigo na rayuwar mutum. Idan aka taɓa maka ganin ka, an gama da kai. Makanta babban musiba ce da sai wanda ya samu kansa a ciki ne kawai zai gane. Kai tsaye na yanke wa kaina hukunci, na kira kaina da makauniya. Eh, makauniya ce mana, tunda menene bambanci na da wanda ba sa gani gaba ɗaya? Illar ido daga ranar da ya riga ya taɓu, to daga lokacin sai dai haƙuri, saboda yadda zai ta yin gaba. Kai tsaye gida muka wuce bayan an sallame ni. Babu Anas, babu Kamal, sai keke napep muka samu ya kai mu ɗauke da kayan mu. Wayata da ke saman cinyata ta yi ƙara, na ɗauka ina duba screen ɗin. Ba zan iya karanta rubutun ba, dole na jawo glass ɗina na saka na shiga rubutun a hankali ina ƙoƙarin karantawa. Ni ne idan ya fara ruwa. Dole na rufe na kira shi kai tsaye ina manna wayar a kunne na. Kina ji na? Ga mu nan tare da Daddy da Uncle Kabir. Za su duba ki sai kuma yi miki magana Iman. Ina tunanin zai iya taimakawa idan ya sa baki ya ƙara tsaro sosai wajen neman ta, sai mun ƙara so. Ai an sallame ma muna gida. Kash, shikenan, bari na faɗa musu zan kira ki. Kashe waya ya juya baya. Daddy, ashe an sallame su ma, wai suna gida. To babu damuwa, sai mu je station ɗin da kace case ɗin na hannunsu. Idan ya so sai mu je yadda za a yi. Kallon daddyn su Faruk yayi ce, "Friend, ban taɓa ganin Kamal ya zama serious akan abu irin wannan ba. Shi yasa nake so ne supporting ɗinsa with all I can." Hakan na da kyau. Ban taɓa tunanin yara na buƙatar support ɗinmu ba sai bayan na rasa Faruk. Ban taɓa ba shi dama yayi wani abu da kansa ba. I always find fault a kansa. Ban san me yasa ba, sai da kuma ya matsa nake da na sani. Suna buƙata sosai. Idan yaro ya zo maka da abu, ka fara bawa abin big thought. Idan ka ga akwai fault a ciki, sai ka zaunar da shi a cikin hikima ka fahimtar da shi illa abin. Amma idan ka ce za ka zama tough, to yaranka za su na tsoron ka. Ba kuma za ka taɓa sanin halin da suke ciki ba. Kuma ya ɓoye za su dinga yin sa, sai a biya kwaɓe kuma sai ka ji ana wallahi wallahi. Hirarrakin suka ci gaba har suka isa station ɗin. Waya Daddy ya ɗaga ya kira commissioner of police na gaba ɗaya Kano State ɗin, ya sanar masa abin da yake so a yi.
Kai tsaye amince kuma haɗa su da head na station ɗin da case ɗin ke hannunsu. A take aka canza case ɗin zuwa babbar headquarters su. Dukansu a gajiye suke dan ba ƙaramin yawo suka sha ba akan case ɗin da kuma wasu harkokin business ɗinsu da suka shigo da su garin Kano. A gidan da suka yada zango da la'asar likis, zarewa Kamal ya nufi gidan Aminatu dan tare za su koma da Daddy saboda yadda yake ƙoƙarin ganin ya ɗora Kamal ɗin akan komai na kasuwancinsa. Har dare suna gidan, sai da suka ci tuwo sannan suka tafi, direba ya ajiye su a airport. Abin da tafiyan manya, cikin 'yan mintuna suka isa Abuja. Dukan abubuwan da ya saba gabatar da su sai da ya kammala su kafin ya shirin kwanciya. Bai iya zuwa ganin mahaifiyarsa bai kamar yadda ya saba, idan ya zo yakan je su yi hira ya ji bukatarta. Har ya kwanta ya tuna da wani mail da wani abokin cinikayyarsa da ke birnin London ya yi masa ta rana. Ya kuma kira shi akan lalle ya duba yau din dan abin na da muhimmanci. Tsami miƙe, Ami da ke kwance ta bi shi da ita tana gyara kwanciyarta. Hutunsa ko da yaushe kaɗan ne. Daren da yake samu ya huta ma sau tari yana kwanciya zai miƙe shiga wata sabga kuma da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa wani lokacin aka ce mara arziki ya fi mai shi kwanciya hankali da nutsuwa. Zama yana ɗora kwamfuta a saman ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke cike da tarkacen takardunsa. Kunna ta yana rantsa idonsa yana jin kansa a cunkushe. Email ɗinsa ya shiga ya fara dubawa a hankali yana nazarin komai. Tsawon lokaci ya ɗauka yana dubawa kafin ya kashe komai. Wayarsa da ke ajiye saman bedside drawer ya ɗauka yana ƙoƙarin sa ta a flight mode. Saƙon da ke yawo a saman notification bar ya ja hankalinsa. Buɗewa ya soma karantawa. Cikar buri shine samun abin da zuciya ta kuɗe ta da shi. Haka ma abu mai matuƙar muhimmanci na faruwa ne da mutane masu muhimmanci. Kun yi tarayya akan abu guda ba tare da sanin ku ba, saboda ku ɗin wawaye ne mai yaudara. A yau abin da ya fi komai muhimmanci a gare ku, kai da wanda kake kira aminin ka, na hannuna. Ina fatan ku samu ƙarfin zuciya iya fuskantar abin da ke tunkaro ku. Bai fuskanci abu ɗaya da saƙon ke nufi ba. Sake karantawa yayi ko zai samu wata amsa a ciki, sai dai a yadda saƙon ya zo babu wani abu da zai iya fassarawa a ciki har ya gane inda maganganun suka dosa. Menene suka yi tarayya da amininsa a kai? Dole sa a bibiyan masa lambar saƙon da safe idan Allah ya kai mu. Gaba ɗaya sai ji ɗan guntun baccin da ke idonsa ya ƙaurace masa. Dole ya nufi toilet ya ɗauro alwala ya shiga nafilfili yana roƙon Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.